Duk matar da kaga tana sa hijabi, to wannan matar mummuna ce. Da kuma akwai Allah, to Allah nan zai ƙona ki ne saboda wannan hijabin da kike sakawa. Saboda wannan hijabin da kuke sakawa nuna rashin godiyar Allah ne. Wanda ya gode ma Allah, buɗe jikinsa zai yi a gaban jama'a kowa ya gani kuma yana alfahari. Amma saboda Allahnku bai iya halitta ba, kuma kun yarda da Allahnku bai iya halitta ba, ya halicce ku munana. Shi yasa kuke saka hijabi don ku ɓoye mummunan halittar da Allah ya muku. Sannan ku dai masu addini.
To ai kai alamun yanda kake kawai ya nuna ai ƙarya kake, ba da gaske kake ba. Ya nuna me? Ƙarya kake yi, ba da gaske kake ba. Ya kamata ai idan da gaske kake yi, ko ba haka ba? Ya kamata ko da a ce bidiyon da kai wannan maganar ne, in kana so mu gane eh maganar da ka faɗi da gaske ne, to ya kamata ka mu ganka tsirara ɗin ba kaya. Sai mu san eh wannan fa abin da yake faɗi da gaske yake yi, gashi shi ma ya aikata. Amma kuma kai baka aikata abu ka zo ka yi ba, kuma kana faɗin mutane su yi. Wane irin tunani ne da kai? Ai ya kamata ko da iya wannan bidiyon ne, tunda ake ganin bidiyon ka ba a taɓa ganin wanda kai tsirara ba kaya ba. To ya kamata a ce ko da na wanda zaka ce mutane su yi tsirara ne, ko shi a gan shi ka yi shi ba kaya, sai a san da gaske kake yi. Amma alamu ya nuna kawai ƙarya kake yi ba.